Gwamnatin jihar Gombe ta yi gargaɗi game da al'ummomi da ke lalata hanyoyi ko magudanan ruwa da ma ɗibar yashi a wuraren da ta ayyana a matsayin yankunan ci gaba. Da yake bayani ga manema labarai, shugaban hukumar raya birane ta GOSUPDA, Baffayo Samanja Maudo, ya bayyana aniyar gwamnatin ta ɗaukan tsauraran matakai game da waɗanda ta samu da aikata irin waɗannan laifuka.
Akwai abubuwa da yawa waɗanda mutane suke wanda ba daidai ba ne. Mutane sukan yi gini akan pipelines na ruwa ko kuma ma na fetur wanda ba su san hatsarinsa ba, za su yi gini a kai su wuce, wanda duk ba a yarda da shi ba. Ko kuma idan an yi hanya ɗin, mutum ya kawo gininsa har bakin lambatu, har bakin gata, ya kafa katangansa a gurin, yadda in an zo za a sa street light ba za a samu gurin da za a sa street light ba. Akwai gidan da na gani cewa a nan hanya da aka yi sabuwa, street light ɗin a cikin gidan aka saka, domin ya cinye filin gaba ɗaya, ya yi katangansa a bakin lambatu, ba inda street light zai zauna, sai aka sa street light ɗin a cikin gidan shi. Kuma za mu je mu rusa domin ya ci filin gwamnati. So za mu je mu rusa don street light ɗinmu ya fito fili. Amma ba yadda za a yi street light, an ce street light kuma yana cikin gida, ba zai yiwu ba. To irinsu irinsu suna nan da yawa waɗanda muke bi kuma muna kama su. Buge wannan wuta na tsakiyar titi da mutane suke yi, su san cewa ko ba su san cewa wannan yana da tsada ba. Abu ne mai tsada, ya kai miliyan 3 da wani abu guda ɗaya. Sa'an kai ka zo ka buge shi kawai, ka tsammanin ka buge banza, shikenan, bari ka tafi abinka. A'a, in mun kama ka za ka gyara, za ka biya, za ka biya kuma haraji.
Ya kuma yi gargaɗi ga masu lalata fitilun hanyoyi da bakin magudanan ruwa, yana gargaɗi game da taron da za a ɗauka a kansu.
Idan ya kana da abin da zai buge street light, sauƙi shine ka nemi lambatu ka faɗa ciki. Ya fi maka sauƙi akan ka buge wannan street light ɗin. Wanda ya gudu, muna da hanyoyin da muke kama su. Don wani sa'i ba za ka buge street light ya kasance baka da wani abin da ya ɓaci a jikin motanka ba. Kuma za a ce mana ga irin motan da ta buge wannan street light ɗin. So za mu tashi, za mu bi ta, za mu sa MTD su bi su sai sun samo su. Akwai lambatu-lambatu da ake ginawa wanda concrete ne ake amfani da shi sosai sosai, ba ƙarami ba. Da kwalta ɗin da ake sawa wanda yana ya kai 6 inches high wanda ake sawa, amma za ka samu mutum ya samo kati 10 da guduma da abin da suna buge wannan lambatu, wai zai yi hanya na shiga hotel ɗin shi ko zai hanya na shiga gonansa. Za ka samu sun bubbuge wannan abun, sun buge. Kuma duk wanda muka kama yake bugewa, taronsa miliyan 3 ne zuwa sama. Kuma suna shi ya sa muka ce gwanda mu wayar da kan mutane akan cewa gwamnati ba za ta yadda tana yin wannan wasu kuma suna ɓatawa ba. Domin me? Domin su in ba sa so sai su barwa masu so su yi amfani da shi. Amma ba a ce in kai baka so ka ɓata ba. Saboda haka shi yasa muka ce za mu kira a wannan taro don mu gaya mutane cewa aikin da ake a Gombe yanzu aiki ne wanda ya wuce na wai mu zo mu gani. A'a, aiki ne wanda sai wanda ya gani. To kaga a irin wannan ayyuka da ake na sai wanda ya gani, ba wanda zai yarda kuma a zo ana ɓatawa. Tun ma ba a gama ba wasu su zo ta bayan fage suna rusa wannan, suna rusa wannan, suna rusa wannan.
Ya kuma buƙaci jama'a da su baiwa gwamnati haɗin kai a ƙoƙarin da take na shimfiɗa ayyukan ci gaba, su kuma gujewa aikata duk wani abu da zai kawo wa jihar koma baya. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.